الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu daren Talata ne, daren 22 ga Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, daidai da 9 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine kasat na 10 daga cikin jeriyen giyar kasusuwan karatun 70 mas'alatun fi siyam, wallafar Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri. Wannan littafi ya ƙunshi watakan tambayoyi game da azumi, wanda hukunce-hukunce, ladduba da kuma sunnonin na azumi, wanda malam ya tattara watakan tambayoyi guda 70 da amsoshinsu bisa doron littafin Allah da sunar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantacciya da kuma maganganun a malamai. Wannan tunatarwa ne game da a watan da ke fuskantar mu wasu kwanaki kaɗan insha Allah, wanda domin shi azumin watan da kuma saurin ibadu da ayyukan alheri da suke cikin a shi wata ɗin. Jiya mun karkare game da batu akan addu'a a bisa wata gaba da malam ya kawo. Mun ambaci cewa akwai sunan Allah mafi girma, Ismullahi al'azam. To akwai hadisi da ya inganta na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin Abu Dawud da Ibn Majah cewa yana cikin surori guda uku: Baƙara, Ali Imran da kuma Taha. Akwai wanda suka ce Alhayyu da Alƙayyum ne, akwai kuma waɗanda kuma wannan zancen shi ya shahara, akwai kuma wani wanda yake saɓanin shi cewa wannan ne Allahu ne ko kuma Allahu la ilaha illahu. To mun kawo zantukan a taƙaice da kuma isharar cewa shi Alhayyu da Alƙayyum shi zai fi zama zahiran hadisin, zancen zai fi ƙarfi akan cewa Allahu ko kuma Allahu la ilaha illahu. Akwai magana cewa ai ita magana za ta zama tana da ƙarfi. So dai a taƙaice abin da zan ce, kamar yadda na gabatar jiya, maganar tana da rauni, sabida idan aka ce Allahu, to surorin da suka zo da Allahu ya zo a ayoyi da yawa da surori da yawa.
Idan kuma Allahu cewa a to ai a ɗauki cewa Allahu la ilaha illahu, to kaga in ka ce Allahu la ilaha illahu, to sai mu ce da kai ba zai takaito a iya surar ba. Idan ka ce Baƙara Allahu la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim, a Ali Imran kuma sai aka ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. To idan kuma shi can wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa, Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Nan sai ya zama huwa, bayan huwa to babu wani suna da na Allah da ya zo. To wannan ka wannan, to amma min je ka ƙarshen suratul Hashir, huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada. Nan kaga bayan huwa sai sunan Allah alimul ghaibi ya zo, wash shahada, duk sunayen Allah madaukakin sarki. To abin da nake son wannan, in an ka ce Allahu la ilaha illa huwa ne, to bai takaito a waɗannan surorin guda uku ba da hadisin yami ya zo da su. Ko an gane? Idan kuma Allahu ne, to wannan kuma adadin suna da yawa. To gaskiya magana tana da me, tana da rauni. Wannan shine dai a taƙaice, Allah ka samu dace. Wannan mun gama karkarewa. Akwai wata a matashiya da ya ce hukumu siyam, watakan hukuncin azumi. Akwai matsala ta biyu da ya kawo cewa wa man aftara shay'an min Ramadan bighairi udhrin faqad ata bi kabiratan azima. Duk wanda ya sha wani abu ko wani yini daga kwanakin Ramadan ba tare da uzuri na shari'a ba, to haƙiƙa ya aikata kabira mai girma, ya aikata babban laifi. Afwan, wannan littafin an samu limamin masallacin an yi bugu guda biyu, Allah ya saka mashi da alheri. So ana iya wannan domin ya zama ana bibiyar. Wasu suna iya dubawa su ɗauka a bibiyan karatu ɗin. Allah su samu dace. To don haka akan wannan akwai gabar da ya kamata maɗan yi bayani a kai. A nan cikin sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ali Hassan da kuma Abdulhalim Ali Al-Halabi da Salim bin Idin al-Hilali, ya yi matashi ya ce at-tarhibu min iftari shay'in min Ramadana amdan, watakan razani game da shan wani abu wani yini daga kwanakin Ramadan da gangan. Ya ce an Abi Umama al-Bahili, daga Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu, Allah ya daɗin yadda a gare shi, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ji manzan Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, yana cewa bainama ana na'im, a halin da nake kwance, atani rajulani, sai wasu mutane biyu suka zo, watakan zahiri watakan mala'iku ne, sai suka zo da siffar mutane. Allah ya ba su wannan ikon, suma suna zuwa da siffofi ta mutum, wanda mala'ika Jibril yakan zo a siffa ta mutum, yakan zo a siffar sahabi, watakan Dihyatul Kalbi ne. Fa akhadha bi dab'i, sai suka riƙi hannuna, suka kama hannuna haka. Fa ataya bi jabalan, har sai suka hau da ni a wani dutse.
Wa'ara, har muka je zuwa ga saman dutsen. Faƙala, sai suka ce da ni, us'ad, hau mana. Faƙultu, sai na ce, inni la atiquhu, sai na ce watakan Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa ai ba zan iya ba, ba zan iya ba. Faƙala, sai suka ce da ni, sannu sahiluhu laka, da sannu za a sauƙaƙe maka, ko kuma da sannu za mu sauƙaƙe maka hawansa. Fasa'attu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai na hau wannan dutsen, hatta idza kuntu fi sawadil jabal, har sai da na je ƙololuwan shi dutsen, idza bi asawatin shadida, sai gani ina jin wasu sautuka, wasu muryoyi masu ratsa zukata. Qultu, sai na ce, ma hadhihi al-aswat, wasu muryoyi ne waɗannan? Qalu, sai suka ce da ni, hadha awa'u ahlin nar, ai waɗannan kukan yan wuta ne. Thumman talaqa bi, sai suka tafi da ni. Fa idza ana bi qaumin, sai ga mu da wasu mutane, mu'alliqina bi araqihim, mu'alliqina bi araqihim, ana watakan an rataye su da agararsu, mushaqqaqatu ashdaqihim, an tsatsaga bakunansu, tasilu ashdiqaihim daman, bakunansu suna zubda jini. Qala, sai nace, qultu, sai nace, man haula, wasu mutane ne waɗannan? Qala, sai aka ce da ni, alladhina yuftiruna qabla tahillatu sawmahum. Waɗannan da ka gani su ne waɗanda suke buɗe baki, suke shan azumi kafin ya halarta musu su sha. Watakan suna karya azumi tun kafin rana ta faɗi. Su ne ake yi wa mai wannan nau'in na azaba. Wannan hadisin rawahun Nasa'i fil Kubra, al-Imam an-Nasa'i ya kashi a cikin Sunanul Kubra, kama fi Tuhfatul Ashraf, kama yadda ke a cikin Tuhfatul Ashraf, mujalladi na 4, lamba na 166, wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban, raqam lamba ta 1700, zawaiduhu, da ƙarin nasa, wata kan Sahih Ibn Hibban ala taqasim wal anwa kenan, wal Hakim, da Imam al Hakim, mujalladi na 1, lamba ta 403 da 30, min tariqi Abdurrahman bin Yazid bin Jabir an Salim bin Amir anhu, wa sanaduhu sahihun. Hadisin dai ya inganta. Wannan fa ana magana waɗanda me suna azumin, sai dai me suna karya azumin tun kafin lokaci yayi. Malam ya sai ya ce, wa amma ma yurwa anin annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, amma abin da ake rawaitowa cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, ya ce, man aftara yawman, dukkan wanda ya sha wani yini a Ramadan, wata kan kake yin azumin ko kuma me ka karya lokaci bai ba, wani yini a Ramadan, muta'ammidan, da gangan mutum ya haka, la yajzi'uhu siyamad dahri wa in samahu, to azumin shekara ba zai wadatar da shi ba ya kankare mishi zunubi ko ya maye gurbin wannan azumin da ya sha, ko da ya zai zama ya shekara yana azumi. Malam ya ce, fa hadha alhadisu da'ifun la yasih. Wannan dai hadisin na ƙarshe da aka kawo bai tabbata ba, mai rauni ne, ba zai inganta ba. Wa sayati kalamu alaihi mufassala, bayani zai zo mai faɗi a gaba. Wata kan ba dai asalin karatun littafin ba, nan cikin sifat Sifatu saumin nabi ne suke wannan magana. To a nan mu kalli cewa azumin da ya zama mai wata kan ka yi azumi ka sha kafin lokacin, to ina ga wanda me, ina ga wanda haka kurin ya zama bai da azumi? Shine malamai suka tafi akan cewa mafi yawa da aka wannan ma bai da wata mai, bai da kabira, bai da kafara. Dan in ka ce ya rama azumin, ai bai daga cikin waɗanda dan shari'a waɗanda ta ce su sha, matafiya, marasa lafiya, ta musu uzuri su ajiye azumin. To shi da haka daga baya, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. To shigo sai hadisi da ya zo gaba da watakan menene, da mai ciki da mai shayarwa. Amma a nan baban an ɗauke musu, hadisin ya ce mi an ɗauke musu ramuwa za su yi ko ciyarwa, matsalar tana nan gaba. To da haka wannan menene, wannan shine wannan hadisin mun wannan dangantakar a ita wannan zancen. To da haka a yau mun karkare matashiya ta fadlus siyam, wanda mun karanta matsala ta uku, mun karance, mun yi sharhi, mun yi gabaki ɗaya. To da haka a yau za mu tashi min fawaidus siyam. Yau abin da karatunmu za mu tashi kenan insha Allah. Mala ya ce min fawaidus siyam, daga cikin fa'idojin azumi, fa'idoji da azumi yake da su. Yayi wannan matashiyar ga matsala ta huɗu kenan da ya kawo a ƙarƙashi, sai ya ce fi siyami hukmun wa fawa'idu kathira. Game da azumi, hukmun yana da hukunci, wa fawa'idu kathira, sannan kuma yana da fa'idoji masu yawa. Madaruha ala taqwa, waɗanda waɗannan hukunce-hukuncen da fa'idojin suna kai kawo ne akan taqwa, tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Abubuwa ne waɗanda suke zagayawa, suke kai kawo akan me? Tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wannan gabaki ɗaya akan abin da suke wannan tsoron Allah. Kuma dama Allah Maɗaukakin sarki manufar saukan mana da wajabta azumi shine me? La'allakum tattaqun, kamar yadda ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. To da haka daman domin me? Domin mu samu taqawa, watakan sanadiyar shi azumi din. Mala ya ce fasiyamu, shi azumi, yu'addi ila qahri shaytan. Azumi yana taimakawa wajen yin nasara akan shedan. Allah ya ba mutum galaba akan shedan wajen wasuwasin shi, sawa ya bijiriyo Ubangiji da ayyukan mai, da ayyukan sabo. Sabida lokacin da kake da azumi a bakinka, watakan da yunwa da kishi, to ya zama baka da karkashi da ƙarfi yadda mai samun waɗannan ƙarfin jikin, to yakan taimaka wajen mai ka dinga tunanin bari kai kaza, ka ji ƙwarin gwiwa ko ƙarfin yin kaza. Sannan kuma ka ci ka ƙoshi, to ya zama mai jini zai dinga mai circulating, zai dinga yawo. To wannan mai shedan daman mai yana gudana ne mai dukkan wata magudana ta jini, to wannan yakan taimaka mai. To da haka azumi yakan taimaka wajen mai, wajen mutum ya samu nasara game da shedan. Wa kasur shahawa, da kuma karya sha'awa. Azumi yakan karya a sha'awar mutum, sha'awar sha'awaye na kaza, na barna ko zunubi, haka kuma sha'awa ta mai zuwa ga watakan mutum ga iyalinsa. To don haka mai Sha'awar za ta taƙaita me, za ta taƙaita sha'awar mutum, zai regulating, zai sarrafa sha'awar mutum, za ta zama ba za ta wuce yadda zai kai mutum zuwa ga sabon Allah ba. Kamar yadda muka karanta muka ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda yayi cewa mai duk wanda yake da iko ya aure, wanda kuma bai da iko mai fa alaihi bisawm fa inna lahu wija, azumin zai zami garkuwa gare shi. To wannan kenan. Wa hifzul jawarih, sannan kuma da kiyaye gaɓoɓi. Azumi zai taimaki, yana mai daga cikin fa'idojinsa yakan watakan taimaka wajen kiyaye gaɓoɓi. Wa yurabbil iradata ala ijtinabil hawa, sannan kuma yakan reni nufi na watakan gujewa son zuciya. Azumi yakan taimaki mutum wajen nufata da nufi da ƙudirce-ƙudirce yadda mutum na son zuciya. Da aka azumi wa yurabbil iradata ala ijtinabil hawa, azumi yana taimakan gaɓoɓi ko zukata ta yadda me za su nisanci a son zuciya. Wal bu'd anil ma'asi, da kuma watakan nisantar zunubai, laifuka. Daga cikin fa'idojin azumi yana wannan ya sa mutum ya nisanta da zunubi. Saboda lokacin da kake azumi ba iya ci da sha da sha'awa ake son mutum ya nisanta da shi ba, a'a, hatta dangin ayyukan sabo, to wannan me mutum ya me ana son ya nisanta da su, ba ya zama kawai yana azumin rashin ci da sha ba da sha'awa, a'a, ya zama yana azumin mai kamewa daga ci da sha da sha'awa, ba iya shi ba, hatta kamewa daga mai ayyukan sabo da ayyukan da mai dangin ayyukan sabo. Za mu zo za mu ji bayani a gaba. To da haka mai azumi yakan taimaka wa mutum wajen nisantar waɗannan abubuwan. Wa fihi kadhalika i'tiyadun nizam, sannan kuma daga ciki akwai watakan samun daidaitaccen yanayi. Wannan yana daga cikin zaka ji akwai ni'ima ta yanayi na system ɗin. To daga cikin fa'idojin akwai samun yanayi mai daɗi wanda yake daidaitacce. Wa dukkatil mawa'id, a cikin fa'idojin azumi akwai amfani da dama da lokaci, kiyaye lokaci. Mutum zai zama yana da kula da lokutansa domin ya aikata abin da zai amfane shi, abin da zai samu gafarar Ubangiji. Da haka daga cikin fa'idoji akwai yakan tarbiyyantar, yakan taimaka wajen kiyaye lokuta. Wafihi, kuma a cikin fa'idojin akwai i'lanul mabda'i wahdatil muslimin, akwai shelanta, i'lan, shelanta limabda'i wahdatil muslimin, shelanta ƙa'idar haɗa kan al'umma. Daga cikin fa'idar azumi akwai wannan. Azumi gabaki ɗaya duniya ne tana daga cikin ibadar da me duk wani saɓanin fahimta da aƙida da manhaji da komai, azumi mai yana haɗa kan al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Domin me? Domin watan guda ɗaya ne. To da haka me ibada ce da kowane musulmi gabaki ɗaya ya yadda da ita, kuma watan guda ɗaya ne. Zaka ga me gabaki ɗaya me al'ummar musulmi sun haɗu gabaki ɗaya suna me akan abu guda ɗaya.
Haka ne, haka shi ma aikin hajji. To azumi yana daga cikin ibadar da me ibada ce ta musulmai gabaki ɗaya. Shi yasa malamin wa Shaykhul Albani Zaria rahimahullah yi wata lakca mai suna "Azumi ibadar musulmai". Watakan ibada ce wadda mai gabaki ɗaya musulmai mai suka haɗu a kanta. Afwan, azumi ibadar zumunci, azumi ibadar zumunci. Malam Awal Mai Shago ne shine shi kuma sai azumi ibadar musulmi. To wannan shine watakan shi azumi ya haɗa zumunci, watakan yadda al'ummar da ta gabata suke azumi, haka mu mami da haka azumi ya ƙulla wannan. So haka kuma duk wani ɗan uwanku da suke ko'ina, ƙasa ɗaya ne a gabaki ɗaya, saɓanin aƙida ne ko wannan, azumi gabaki ɗaya haɗa ku akan wannan mai zumunci yana haɗawa gabaki ɗaya. To shi ma haka mai, shi ma haka azumi ibada ce da take mai, da take haɗa kan al'ummar musulmi. Wannan kenan. Matashiya ta gaba, malam ya ce adabu siyami wa sunanihi. Adabu siyam, ladduban azumi, wa sunanihi, da kuma sunnoninsa. A ƙarƙashin wannan matashiyar malam ya kawo matsala ta biyar, ya ce minha ma huwa wajib. A ƙarƙashin wannan matashiyar na ladduban azumi da sunnoni, akwai minha, daga ciki, ma huwa wajib, akwai abin da yake wajibi ne. Wa minha, daga ciki kuma, ma huwa mustahab, akwai kuma abin da yake mustahabbi ne, wata kan zai ƙara azumin mutum armashi. Akwai kuma abin da mai wajibi ne ya zama mai azumi ya kame game da wannan. Yanzu kamar mai barin ci da sha, wannan wajibi ne ka kame. To haka ai munanan ayyuka, to su kuma me wannan za su ƙara azumin mai mutum armashi. Idan ma mutum yana azumi kuma me amma ya doge wajen aikin sabo, to kuma wannan zai iya kai shi ga babu abin da ma zai samu na ladan sai kawai kishi, kamar da hadisi ya tabbata. Za mu zo za mu ji bayani akai insha Allah. Malam ya ce famin zalika, daga cikin abubuwan da suke na laduba da sunoni waɗanda wasu wajibai wasu mustahabbai, na farko alhirsu ala sahuri wa ta'khirihi, kwadaitarwa game da yin sahur da kuma a jinkirta shi, ko kuma ya zama alhirsu ala suhuri. Idan aka ce as-suhur, ana nufin yin sahur ɗin. Idan kuma aka ce as-sahur, ana nufin me? Abincin yin sahur ɗin. Aka alhirsu ala suhuri wa ta'khirihi, kwadaitarwa game da yin sahur, ko idan muka ce as-sahur, tattalar abin da mutum zai yi sahur da shi, wa ta'khiri, da kuma jinkirin yin sahur ɗin, ko kuma jinkirin shi cin abin da mutum ya zama zai yi sahur da shi. Akwai gaba a gaba insha Allah, a nan za mu bar abin haka. Akwai gaba, to a can shi ya fi dacewa mu tattauna game da batu na sahur. Amma a dai taƙaice, shi sahur abin da mutum da zai ci ne ko zai sha dab da fitowa alfijir, daga zangon wasu lokuta kafin fitowa alfijir zuwa ne zuwa dab da fitowa alfijir. Amma ka ci abinci da daddare, a wannan ba sahur ba ne. Ana nufin can wajen alfijir zuwa dab da zuwa fitowa alfijir. Wannan shine abin da aka ci a wannan lokacin, shine batun sahur. Aka ci ko aka sha, ba lalle sai an ci abu ba, ko da ruwa mutum ya sha.
Da haka in muka je can za a ji bayani. Da haka akwai kwaɗaitarwa game da me? Game da yin sahur da kuma jinkirta shi. Watakan shi sahur ana son me? A jinkirta shi dab da me? Fito alfijir. Ba a san a samu tazara da yawa. Watakan mafi falala na yin sahur shine ya zama mai jinkirta shi wajen fitowa alfijir. So da haka in mun je can, ina ganin ko gobe ko jibi insha Allah za mu wannan. Ƙarƙashin wannan akwai ta'ajilul fitri li qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai kuma me? Bayan kwadaitarwa game da yin sahur da jinkirta shi, akwai kuma ta'ajilul fitr, gaggauta buɗe baki. Wannan yana daga cikin laduba da sunoni. Shi buɗe baki ana son gaggauta yinsa. Buɗe baki shine abin da za ka ci ko za ka sha lokacin da rana ta faɗi. Abin da za ka karya azuminka shine ka kai azuminka. To wannan shine ake cewa alfitr, buɗe baki, ba abin da wai za ka ci ba na kayan shan ruwa, ba shan ruwa ba, a'a, buɗe baki abin da shine za ka kai azuminka, to abin da zai fara zuwa bakinka ka wannan aikace, to wannan shi ake cewa alfitar, buɗe baki. Shine mutum zai yi kafin sallah. Da haka ba a yin sallah ba a yi ne ba a yi buɗe baki ba. Wannan ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To da haka shi kuma buɗe baki ana son a gaggauta yin sa ne da zarar rana ta faɗi, ainihin ita ranar ƙwallonta da zarar ya faɗi, ko da akwai wani jajajaja wani na shafa'i, to wannan ba zai wannan ba, ba za a ce ko kuma akwai ana ganin wani haske, ita ƙwallon ranar kawai ake la'akari. Da zarar babu ita to shi kenan, ba za a ce ai da raguwar haske ba sai da duhu ya wannan, a'a. Da haka da zarar ba an daina ganin ƙwallon ranar, rana ta faɗi, to shi kenan lokacin buɗe baki ya yi, mutum zai nemi wani abu ya ci ko ya sha, kamar yadda za mu ji. Da haka abin da aka so mutum a gaggauta shi yin buɗe baki, liƙaulihi sallallahu alaihi wa sallam, domin faɗin Annabi, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, da ya ce la ya zalun nasu bi khairin, mutane ba za su gushe ba cikin alheri, ma ajjalul fitr, matuƙar suna gaggauta buɗe baki, to mutane za su wanzu, za su kasance cikin alheri da'iman, matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka haɗu akan rawaito shi, suka fitar da shi a cikin littafinsa, littattafansu, sai Bukhari da Muslim. Don haka daga cikin abin da ke jawo fa'ida da alheri shine mai gaggauta buɗe baki, kamar yadda muka ji hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka wannan hadisin yana nuna mana gaggawa wajen buɗe baki. Wa kana annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa ya kasance yuftiru qabla an yusalli ala rutabat, ya kasance kafin yayi sallah. Da haka kamar yadda na wannan, kafin yayi sallah, da haka ana yin buɗe baki ne kafin a yi sallah. Ya kasance yana buɗe baki kafin yayi sallah ala rutabat, a kan yana yin buɗe baki da ɗanyen dabino, dabino wanda yake ɗanye. Fa in lam takun rutabat, idan bai samu ɗanyen dabinai ba, fatamirat, to yakan yi ne da dabinai, saboda dabino yana da me? Yana da nau'i daban-daban.
To farko yakan so ya yi ne da ɗan, yana yi ne da ɗanyen dabinai. Idan bai samu ɗanyen dabinai ba, sai ya yi da sauran dabinai. Fa in lam takun tamirat, idan kuma bai sami dabinai ba, hasa hasawatin min ma'in, sai ya yi kuma da ruwa. Hasa hasawatin min ma'in, sai ya yi hasa da kurɓa hasawatin min ma'in, daga kurɓa na ruwa. Yakan yi da ɗanyen dabinai, in ba su samu ba ya yi da dabinai, in dabinan ba su samu ba sai ya yi kurɓa na ruwa, kurɓa ɗaya ko kuma me, ko kuma kurɓa da gwargwadon buƙata. To da haka wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da buɗe baki. Sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya watakan rawaito wannan hadisi. To da haka wannan mun ji abin da watakan yake sunna. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan shine dangin abubuwan da yake buɗe baki. Abinda aka fi so ɗanyen dabinai, in ba su samu ba kowane nau'i na dabino, in hakan bai samu ba to sai mutum ya yi kurɓa, ya samu ruwa kawai sai ya sha. Sannan kuma wannan jerin to haka yake yadda aka ji mataki-mataki, to shine fifikon farko ɗanyen dabino, sannan mi dabino kowane iri, sannan mi, sannan ruwa. Idan duk ba a samu wannan ba, to kuma me sai mutum ya yi da abin da ya samu, amma dai ya tabbatar me, ya tabbatar ya yi me da zarar lokaci ya yi, ya yi buɗe baki. Da haka waɗannan su ne mafi falala kuma su ne suka dace da suna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan mutum ya yi da wani abu ya halatta, amma in mutum ya samu dama to yi ƙoƙari ya yi ɗaya daga cikin wannan. A nan fa'ida, wasu idan za a sha ruwa, za a buɗe baki, sukan watakan ɗaɗɗaki ruwa da yawa. To ɗaɗɗaka ruwa da yawa yakan ƙulle mutum ciki, yakan ƙulle mutum ciki sosai. Sannan kuma da kuma batu na amfani da ruwan sanyi, shi kuma masana kiwon lafiya suka wannan a wannan lokacin su waɗannan ɗanyen dabinan da kuma mi da dabinai a ɗabi'a su suna da mi, suna da ɗumi, suna da zafi. To lokacin nan da ka daɗe baka ci abinci ba, to a ɗabi'ar waɗannan suna da mi, suna da wannan zafin da ɗumi, to suna da taimaka wajen warware mi, warware hanji. To shi yasa za a ga wasu waɗanda suke ko 'yan boko ko in wannan zaka ga da sukan so su fara shan abu mai zafi kamar ruwan shayi ko kuma haka, saboda jijiyoyin mutum su wannan. Su wannan shine wannan fa'ida kenan. To da haka wannan game da, to da haka kamar yadda muka ji wannan kenan. To sai kuma abu na gaba, wa yaqulu ba'da iftarihi, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗi bayan buɗe bakinsa shine me? Dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Wannan ita ce addu'a malam ya ce hasan, rawahu Abu Dawud. Wannan hadisi hasan ne wanda Abu Dawud ya rawaito.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayin da ya ci wani abu ko ya sha daga dangin abin da aka ji, to ya kasance idan ya buɗe baki yana faɗin wannan addu'ar, ya yana cewa zahaba zama'u, a ƙishirwa ta tafi, wabtallatul uruq, sannan kuma jijiyoyi sun jiƙu, wa thabata al-ajru insha Allah, lada ya tabbata in Allah ya so ya ga dama. To wannan ita ce addu'a. Wannan kaga sai take nuna bayan mutum ya ci ko ya sha zai faɗi wannan addu'a. Sabanin yadda wasu malamai suka ce aibi in za ka fara faɗin addu'ar ne sannan daga baya. Wannan ba abin da yake daidai, ka ci ka sha sannan kuma me sai ka yi wannan addu'a. Ina nufin na buɗe baki, ka ci wani abu ne ko ka sha. Sannan kuma ku ji ladabi ga Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce lada ya tabbata in Allah ya so, saboda Allah madaukakin sarki ba a masa dole, ana ladabi mi ga Allah. Ko da ka yi abin da ya dace, to menene sai kai fatan me kai roƙo. Kamar yadda magabata sun kasance sukan ɗauki wata 6 bayan Ramadan, kamar yadda ya zo a Lata'iful Ma'arif Ibn Rajab, suna ɗaukar wata 6 suna roƙon Allah ya karɓi a ibadun da suka gabatar a watan Ramadan. Ɗaya daga cikin magabata ya kasance yake cewa idan da yana da yaƙinin cewa akwai ibada guda ɗaya da Allah ya karɓa, to da ya yi da ya samu kwanciyar hankali, ya yadda cewa shi mai tsoron Allah ne, domin inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa daga bayi masu tsoronsa ne. Amma kaga wasu su suna ba da garanti, in dai kai kana cikinsu to aljanna ma an maka garanti ta ƙarfi da yaji, ko ba ka so ne sai an kai ka aljanna. Tun dame Allah ka sauke. To da haka wannan hadisin ya tabbata, sannan kuma shi ne me ita ce addu'ar da ake yi ta me ta buɗe baki. Akwai wata cewa menene bismillahi wa ala rizqika bihi aftartu, watakan Allah na Allahumma laka samtu, ya Allah na yi gare ka na yi azumi, wa ala rizqika bihi aftartu, sannan kuma da arzikinka ne nake buɗe baki. Na ganin Abu Dawud ne ko ya zo da wannan ma bata tabbata ba. Bata tabbata ba. Wannan shine kamar yadda duk da na ga Mala Abubakar Aljazairi mai wannan littafin Minhajul Muslim, na ga ya ka hadisin, amma wannan nuskar gata nan ne, da haka ya sani na hadisin bai tabbata ba. Wannan shine abin da ya tabbata. So da haka wannan shine game da wannan batu ɗin. Sannan kuma a can gaba cewa ala rutabat, wannan shine abin da yake me abin da yake daidai, ɗanyen dabinai, ba wannan ba cewa dangin abubuwa waɗanda suke me ɗanyi. Wannan yasa wasu suka yi fasara cewa abin da ya fi falala kenan a bisa wannan, kaga kenan furut, da haka furut ya fi falala akan me akan dabino. Gaskiya wannan fassarar kuskure ce, da Shekuna rahimahullah Ya wannan kuma a karatun shekara 5 ahkamu siyam na dan uwa fi shahr Ramadan na dan uwa Malam Abubakar al-Anshawi, abin da na wannan kenan. Amma shekara 3 a karatun Ru'us Aqlam na ƙoƙarin wannan. Da haka gaskiya maganar da take daidai, rutabat yana wannan menene, kamar yadda ma Qur'ani wannan menene wannan game da Nana Maryamu, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Da haka rutab, da haka wannan shine abin da yake daidai, Allah ka samu dace. To idan muka duba a ƙarƙashin nan, malam ya kawo mana batun a kwaɗaitarwa game da yin sahur da jinkirta shi, wannan abu daban. To game da buɗe baki za mu ga ya kawo mana me abin da yake daidai game da buɗe baki, ana son gaggauta buɗe baki. Bayan wannan kuma ya kawo mana abin da yake aka fi so mutum me ya buɗe baki da shi. Sannan abu na uku ya kawo mana addu'a da ake yi yayin buɗe baki ko bayan mutum yayi buɗe baki. To sai abu na gaba, malam sai ce al-bu'du anir rafi. To shi ma game da duk da akwai ɗan wasu abubuwa game da buɗe bakin ya kamata na akwai game da lokaci yaya wannan game da sahur shi ma na wannan akwai gaba nan gaba, shi ma buɗe baki akwai gaba nan gaba da za mu game da lokacin. To amma akwai wani abu game da buɗe baki da ya kamata a nan ne kamata mai magana shi, shine falalar ciyarwa, wata kan kai ka kaiwa ka ba wani wani abu ko ka ba shi abinci ya zama ya yi buɗe baki da shi. Wata kan falalar yin tanadi ga mai azumi, kai mai tanadin wani abin da zai buɗe baki da shi, imma ka ba shi, imma kuma ya zama ka gayyato shi gidanka da sauran makamanta wannan. Mala ya ce fadlu man fatara sa'ima, falalar wanda ya ciyar da mai azumi. Rawar Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wa qala ya ce hasanun sahih, hadisin hasan ne ingantacce, ko kuma hadisin yana da hanya ta hasan ko yana da hanya ta sahihi, ko kuma hadisin zai iya kasancewa hasan ko ya zama sahihi, shine ɗaya abin da yake wani fi. An Zaid bin Khalid, daga Zaid dan Khalid al-Juhani, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya daɗin ya da gare shi, manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa ya ce man fattara sa'ima, dukkanin wanda ya ciyar da mai azumi, ya mai tanadin mai zai buɗe baki, ko ya bashi abin da zai buɗe baki da shi ko zai ci, kana lahu mithlu ajrihi, yana da ladan mai azumin, ghaira annahu, sai dai la yanqusu min ajri sa'imi shay'a, ba tare da an tauye komai ba daga ladan mai azumi. Allah daga yalwarsa zai ba shi ladan mai wannan azumin, azumin farilla ne ko nafila, Ramadan ne da wanda ba shi ba. Ka ciyar da mai azumi, ka ba wa mai azumi ya buɗe baki ko ka ciyar da shi. Wannan hadisin abin da yake mai yake ishara kenan. A zahiri kenan yana nuna ba lalle abinci ba, ko da abin da zai buɗe baki da shi a karan farko, ba shan ruwa ba, wata kan ko da siyan dabino a raba ko ruwa irin yadda ake yi kaga an wannan a masallatai, to wannan insha Allah zai ɗau ma'anar ya shiga ciki.
Ba lalle sai wannan ba abincin. Hasanun, wannan hadisi ya inganta. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito lamba ta 807, wa qala hasanun sahih. To wannan to sannan fadl iftar as-sa'im. Rawa Tirmidhi wa hasanahu an Ummi Umara bintu Ka'ab al-Ansariya. Daga Tirmidhi ya rawaito kuma ya inganta shi cewa da matsayi hasan daga Ummu Amara yar Ka'ab ba ansariya, mutuniyar Madina, ta ce annan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi Allah ya daɗin tsira da aminci a gare da mutan gidansa, dakhala alaiha, ya shiga wajenta, faqaddamat ilaihi ta'aman, sai ta watakan gabatar masa da abinci. Faqala, sai ya ce kuli, kici. Faqala, sai ta ce inni sa'ima, aini azumi nake. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzan Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gaishe da mutan gidansa, ya ce inna sa'ima tusalli alaihi almala'ikatu idza ukula indahu hatta yafrugu, wa rubbama qala hatta yashba'u. Cewa inna sa'ima, lalle masu azumi, yusalli alaihi almala'ika, wata kan mala'iku suna yi musu addu'a, suna roƙa musu gafarar Ubangiji. Idan aka ce salati, in ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, Allah zai maka salati. Asali ma'ana as-salatu menene? Addu'a. To Allah da ma'ana zai maka gafara, zai ji kanka, zai ɗaukaka darajarka. To mala'iku Allah suna yin neman gafara, wa yastaghfiruna lilladina tabu, kamar yadda waccan ayata wannan suna neman na dai ƙoƙarin istishadi dai da ashahid, mala'iku suna roƙawa masu gafar, masu azumi, nema musu gafara, jin kai, rahama Ubangiji, shine dai ma'anar yi musu salati. Idza ukila indahu, yayin da aka ci wani abu a wajensu, hatta ya furgu, wa rubbama qala hatta yashba'u, hatta sai sun gama shi abincin da aka tada da musu, ko kuma me, ko kuma sun ƙoshi. Wannan dai rawahu Tirmizi, hasanun, rawahu Tirmizi lamba ta 885. To wannan shine sharhi akan wannan gaba ɗin, sai mu ci gaba. Malam ya ce al-bu'du 'anir rafsi, mutum daga cikin laduba ɗin da sunnoni, to abin da yake ya zama wajibi ko daga dangin abin da suke wajibai da kuma mustahabbai wanda malam zai kawo, ya ce mai akwai albu'du anir rafi, mutum ya nisanci dangin jayayya da mugan maganganu da kuma kalamai waɗanda suke na alfasha. Da haka dukkanin mai da su kwarkwasa mutum mai ya nisanta daga waɗannan, shine ma'ana arraftu. Duka yana ɗaukar wannan ma'ana kamar yadda malam zai wannan sai ce warraftu, rafsu shine huwa sakhfu, shine watakan wauta ko faɗa ko jayayya, wa fahishul kalam, da kuma muggan munanan zantuka ko maganganu na alfasha na batsa. To wannan shine mai wannan su ne ma'arrafsu. Da haka wajibi ne mai azumi ya nisanta da abubuwa na jayayya, musu, batsa da dangin abubuwan da suke na alfasha.
Daga ciki, wa mimma azhaba sayyi'at wa mimma azhaba alhasanat, ya nisanta da dukkanin abin da za su tafi da kyawawan ayyuka. Wa jalba sayyi'at, da kuma abubuwan da za su kawo su kusanto munanan ayyuka, sabon Allah. Duk abin da zai sa shi ya nisanta da ayyukan alheri, to ya ƙoƙarin mai nisanta da shi. Da abubuwan da za su janyo mishi saban Allah, to ya nisanta da su. Da kuma al'inshigalu bil fawazir, da kuma rashin shagalta da wasu abubuwa da za su zama kamar kacici-kacici. To mutum kai ya zama mai ya zama yana da shagaltuwa a Ramadan da dangin abubuwan da suke da kacici-kacici. Wal musalsilat, da wasu shirye-shirye na gidan TV ko watsa bayanai, ka iya cewa irin waɗannan social media platforms waɗanda so mutum mai da ƙoƙarin nesanta watakan da su, musamman ya zama abubuwa ne mai ba ilimi ba ne ko kuma karatuka na addini, to ya nisanta da su ƙwarai kuwa. Wal aflam, da kuma fina-finai. Fina-finai shi ma me ya zama me ya nisanta da waɗannan, musamman waɗanda ya zama na batsa da yaɗa alfasha, to mutum ya nisanta da su. Wal mabariyat, da kuma wasanni waɗanda suke yasashu, duka su dangin kwallace-kwallace. Duk da ita shi lamarin ƙwallo yin ta daban da kuma me yinta ya kashi gida biyu, sannan kuma me kallanta shi ma yinta wanda kawai zai je yayi ne don training, kawai motsa jiki, to wannan me malamai suka ce babu laifi, sai dai kada al'aura ta bayyana. Wanda kuma zai yi don sana'a wanda za ta kai akwai caca, akwai gaba, to wannan shine malamai suka ce bata halatta ba. Shi kuma kallanta sai suka ce me ya zama mai lagawu ne kawai, mutum yana ɓata lokacinsa ne. Sannan kuma me to da haka da dangin wasanni, kaga sarasilin da wane ne duk ba su da amfani. Wal jalsatil farigat, da kuma taruka na ayyukan banza, to duka ne me da zaman banza shi ma duka me zaman banza da taruka na banza, to shi ma me duk mutum me ya nisanta da su. Wata sakkudu fi turaqat, da kuma yawon banza, kawai mutum ya yi ta me ya je dinga bin inuwa, ya tafi can kawai me yana zagaye yana yawo kawai me maimakon ya zauna ya abin da me zai amfane shi. Da haka waɗannan duk yana daga cikin dangin abin da mutum ya nisanta da su, tare da cewa ba wai in ba a watan Ramadan ba waɗannan abubuwan mutum ba zai nisanta ba, sai dai a watan Ramadan sabida darajar watan da alfarmashi watakan sun ƙarfafa mutum ya wajen nisanta. Haka kuma dangin ayyukan alherin da aka ji, to su ma ba wai dar a Ramadan babu, a'a, a watan Ramadan alfarmar watan, to ana son mutum ya yawaita ya ninninka, kamar da muka ji hadisi mai shela zai shela ya ce ya bagiyal khairi a aqabil wa ya bagiyal sharri aqsir, ma'abocin alheri ka kusanto ka ninka lokacin ka ne, ma'abocin kuma sharri ka takaita ka bari. Daga ciki adamul ikthari min at-ta'am, watakan mutum kada yawaita cin abinci, saboda cin abinci da yawa to zai jaza mutum mai kasala, Wanda kuma ana son mutum ya samu raya watan da yin ibadu. To idan ya zama yana yin watakami ya yawaita cin abinci, to wannan zai jaza mutum mai kasala, zai samu rauni wajen ibada. Li hadithi, domin hadisin ma malabna adama wi'a a sharran min batni. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma malabna adam, ai dan adam bai cika wi'a a sharran, bai cika wani kwano na sharri ba, bai cika wani abu na sharri ba, min batnin, irin ciki. Da haka cikin mutum shine abu ne mafi sharri da ɗan adam yake cika shi da shi. Wannan hadis sahihun, hadisin ya inganta, rawahu Tirmizi, Tirmizi ya watakan ya rawaito. Game da shi ƙoshi ya halatta mai hadisi ya zo ce a raba ciki gida uku, da iska da abinci da ruwa. To da haka akwai kuma hadisin da Abu Huraira an kawo nono ya ce na sha, na sha, na sha har me har sai da na ji me ba ni da wani masaka tsinke. Ya sha, ba za a ce dai tatil ba ko tatil giya kenan. Ya sha sosai ya wannan. To kuma a gaban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To shine dai malamai, in ban manta ba Ibn Qayyim cikin Zadul Ma'ad, kana iya me kai koshi wani lokacin, wani kuma lokacin menene sai ka bi zuwa ga wannan hadisin. To amma ko da yaushe mutum sai ya gama wannan ya zama kana so lafiya kama wannan. Da haka wancan mutum ya bi shawara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe malam ya ce aljudu. To daga cikin kuma abin da ake son mutum waɗancan mutum ya nisanta, daga cikin abubuwan da mutum ya siffanta da su, ya yawaita yin su a Ramadan, ya samu wani kaso, aljudu bil ilm, watakan kyauta da ilimi ko karantar, watakan ta fuskar karantarwa, wal mal da dukiya, wal jahi da watakan da ƙarfin jiki, wal badan da kuma watakan wal jahi da ƙwazo, wal badan da kuma ƙarfin jiki, wal khuluq da ƙarfin da kyawawan ɗabi'u. Faqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, ya kasance ajwadun nasi bil khair, ya fi kowa, ya fi mutane, shine mafi karamci da kyauta cikin mutane. To ya kasance a Ramadan yana watakan menene, yana ya fi kowa watakan kyauta da karamci. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, ya kasance kyautar shi makwara tana kasancewa a watan Ramadan ne. A mutafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim a sun rawaito shi, sun fitar da shi. A nan za mu tsaya insha Allah, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu dan wannan dan zantukan sai mu dora insha Allah. Allah madaukakin sarki ya sa mu riski watan cikin imani da koshin lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. رب اغفر لوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. الحمد لله رب العالمين.